Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci yadda na saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, ku nema ku haɗa da kanku. To yau ma kamar kullum gani ɗauke da wata tsaraba, wato tsarabar maganin basir. Basir kowane iri ne, har da basir mai tsiro. Amma kafin na yi muku cikakken bayanin wannan magani, idan zuwanku na farko kenan wannan channel ɗin namu, wato Musa Gyara Kayanka, sai ku daure muna barar subscribe, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanan magunguna da zarar mun ɗora a YouTube a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. To abubuwan da za a nema domin a haɗa maganin basir kowane iri su ne kamar haka. Da farko dai za a nemi tafarnuwa manya-manyan ƙwallo guda uku, sannan a samu albasa babba guda ɗaya, sannan a samu ɗanyar citta guda uku, sannan a samo kaltufa, wato ruwan kal mai hoton apple a jikinsa, shi kuma za a samu cokali 10. Sannan ganyen zogala ɗanye amma shi kuma a samo daidai misali. Sannan za a samo zoɓo, zoɓo dai wanda kuka sani, shi ma a samo shi daidai misali. Sannan sai a samu garin goruba, goruba shi ma a samo shi daidai misali. Sannan sai a samo garin dabino, shi ma daidai misali. Sannan sai a haɗa su da ruwan zafi lita 1 a markaɗe su tare, wato a yi blending ɗinsu kenan. Mai busasshen ɓawo kamar irin su tafarnuwa, irin su albasa, kamar dabino, kaga shi daman garinsa ne, za a cire ƙwallon ciki, wato duk za a ɓare ɓawonsu waɗanda suke da busasshen ɓawo a baya. Sannan sai a tace, sai a saka zuma daidai misali yadda zai ɗan yi zaƙi kaɗan, ba da yawa ba. Sai a dinga sha kullum kofi 1 da safe in an ci abinci, da rana ma sai a sha kofi 1, haka za a dinga yi tsawon sati 1. Kuma a lokacin da ake wannan treatment ɗin, lokacin da ake shan wannan magani kenan, za a daina, wato za a dakatar da shan siga da kuma duk wani kayan maiƙo da yake sa basir. Duk wani abinci wato wanda yake dangin siga ne ko maiƙo, za a dakatar da cinsa ko shansa. Kuma a yawaita shan ruwa fiye da yadda ake yi da, musamman da safe kafin a ci abinci. Kana farkawa da safe, to ka sha ruwa yadda ya kamata a cikinka. Insha Allahu in dai basir ne za a warke a rabu da shi. In kuma basir ɗin mai tsiro ne, to bayan an yi wannan ga kuma yadda za a magance shi basir mai tsiro ɗin. Shi basir mai tsiro maganinsa daban ne. Wato basir mai tsiro ciwo ne da ke yawan damun mutane ba ɗan kaɗan ba, kuma yake da wahalar magancewa. Da dama cikin mutane suna ɗauka babu maganin shi, har ta kai sai an je asibiti an yi operation, wato an yanke shi, wanda yankewar shi kuma ba ƙaramar illa ba ce, yana kashe ƙarfin gaban ɗa namiji. To za mu sanar da ku wannan magani na basir mai tsiro fi sabilillahi, da dukkan wanda ya karanta ko ya saurari wannan saƙo nawa, to nauyi ne a gare shi ya watsa shi, ya yaɗa shi domin amfanuwar al'umma baki ɗaya. Ga duk mai wannan matsalar sai ya nemi ruwan kal tufa, wato ruwan kal mai hoton apple a jikinsa, sai ya zuba garin habbatus sauda ɗan ƙasar Saudiyya, wato kamfanin Saudiyya, a cikin wannan ruwan kal ɗin. Sai ya dinga wanke duburarsa da wannan ruwan kal ɗin wanda ya haɗa da habbatus sauda da kuma sabulun salo. Bayan ya yi haka sai ya samu kitson damo, kitson damo dai asalin damo da muka sani, Sai a dinga shafawa a wajen inda tsiron yake. Da yardar Allah za a rabu da shi kwata-kwata, zai bushe, za a neme shi a rasa shi insha Allahu. Kuma wancan bayanin na sama ba iya mai basir ba ne kaɗai zai yi amfani da shi, a'a. Duk mai buƙatar wanke ciki da mara, mace ko namiji, yaro ko babba, budurwa ko saurayi, mai aure ko marar aure, mai ciki ko marar ciki, za a iya amfani da shi wajen wanke ciki da mara. Yana wanke jijiyoyin azzakari sosai da sosai, kuma yana sa ƙarfin mazakuta, yana ƙara ruwan maniyyi. Saboda haka a yi ƙoƙari a jarraba wannan magani, mujarrabin ne, kuma a watsa shi a yi sharing da kyau yadda ya kamata domin mutane su amfana. Duk wanda ya samu wannan saƙo, to don Allah ya watsa shi a duniya saboda al'umma su samu wannan babbar garaɓasa. Saboda wallahi basir kullum yana kashe aure, kuma yana sa mata da yawa su faɗa cikin, wato su riƙa cin amanar mazajensu, suna bin maza masu lafiya a waje, suna biya musu buƙatunsu. Allah ya kiyaye, Allah ya sawwaƙa, Allah ya ba mu ingantaccen lafiya mai ɗorewa da kuma abin da lafiyar za ta ci. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka da na kawo muku wannan cikakken bayani. Na samo muku wannan bayani ne daga hadarar Malam Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa daga gurin mai suna Magani a Gonar Yaro. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar Malam Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa akan wannan lambar waya tasa kamar haka: 080 60 60 60 50. Ni kuma Musa Muhammad Gyara Kayanka da na kawo muku wannan bayani mai lambar waya 080 36 47 24 02. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sannan kada ku mance da Allah ku danna mana subscribe. Masha Allah.